Sunana Dr. Ali Lawan Alasan Kiyawa, kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Bagwai. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da nuna mana wannan rana. Gashi an tantance mu kuma an rantsar da mu. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma muna godiya musamman His Excellency Abba Kabir Yusuf da Madugu, wanda silarsa ne, sanadiyarsa ne muka samu wannan mukami. A madadin scholars na ƙaramin hukumar Bagwai muna godiya. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya taya mu riƙo. Za mu yi duk mai yiwuwa mu ga mun cicciɓa ƙaramar hukumar Bagwai ta je ana misali da isa, har ana kwaikwayonta a wasu abubuwa in Allah ya yarda. Misali, in ka ɗauka ni kamar misali fili na ne dama, kuma aka ban aka ce in zo riƙe. Kai shaida ne, ka zo ka ga abubuwan da muka so tun yanzu. Mun yi campaign na free eye surgery, mun ba da magunguna, mun ba da gilasai, sannan mun yi booking ɗin mutum 166 insha Allah, wanda nan da sati ɗaya za mu je za mu musu aikin cataract free insha Allah. Kuma haka za mu ci gaba da ba da gudunmuwa 100% akan ɓangaren lafiya in Allah yadda. Muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Bagwai da su ba mu haɗin kai, kuma ƙofar mu a buɗe take, a wayoyin mu a buɗe suke. Sannan in ta kama ko gida ne, a zo a same mu a ba mu shawarwari, mu ga yadda za mu yi mu cicciɓa ƙaramar hukumar Bagwai gaba, mu ga mun kawar da misali cututtukan da suke addaba ma ƙaramar hukumar Bagwai, mu ga an samar da ci gaba mai ɗorewa insha Allah. Wannan shine fatan mu ga al'umma. A ci gaba kuma da taya mu da addu'a. Nauyin da Allah ya ɗora mana, Allah ya sa mu sauke shi lami lafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.